Masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma sake saduwa a cikin shirin namun labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Lahadi 18 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Shirin za mu soma da sanar da ku cewa a ranar gobe ne idan Allah yarda ake gudanar da shagulgulan ranar da aka ware don ayyukan jinƙai a duniya. A nan gida Nijar, albarkacin wannan rana, ministar da ke kula da ayyukan jinƙai, Madan Aisa Lawan Wandarma, ta yi wani jawabi inda a ciki ta taɓo muhimman matakan da gwamnatin ƙasar nan ke ɗauka don tallafa ma waɗanda suka tsinci kansu a cikin iftila'i. Ko a baya-bayan nan, Minista Aisa Lawan Wandarma ta gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin jihar Tawa domin duba halin da jama'a talakawa ke ciki sakamakon ambaliyar da suka samu. Ga maimacin rahoton da Zulaha Gamba ta haɗa muna dangane da waɗannan ziyarce-ziyarce.
Minista ayyukan agaji da tawahi, Madan Aisa Lawan Wandarma, ta so maraskwana aikin da ya kai ta Tawa da tuna ma jama'a ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Sani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ke yi dare da rana na kyautata jin daɗin al'umma. Shi yasa suka ba minista umarnin zuwa jihar Tawa yin wannan ziyara ta aiki a jihar Tawa domin gani da ido halin da mutanen da sanadiyar ambaliyar ruwan sama gidajen suka rogaje da kuma da kawo agajin gaugawa. Ministan ta ce a farkon ziyarar tawaga ta isa a fada mai martaba sarkin Tawa, inda suka je domin jinjina musu da miƙa gaisuwa ta magabatan ƙasar nan bisa jan ƙoƙarin da suke yi. Sannan tawaga ta isa a unguwar Gefen Zodi, inda sakamakon ambaliyar ruwa muhalli 309 ne suka rogaje, mutum 1,997 ne suke buƙatar taimako, kuma mutum biyu Allah ya musu cikawa. Ministan ta jajanta musu kuma ta taimaka musu da abinci, sannan kuma da kuɗaɗen da za su bi bukatunsu. Daga nan ministan ta isa a garin Tabalak, inda ta ziyarci gandarori da kuma sauran wurare na Kehehe, inda ruwa suka ci gidaje 212, wanda a nan ma mutum 1,484 suke buƙatar agaji a dalilin wannan ambaliya ta ruwan sama. A nan ma an taimaka musu da abinci da kuma kuɗaɗe da za su 'yan bukatunsu. Minista ta yi daidai a yayin wannan ziyara da wata ambaliyar ruwa mai yawa wadda ta yi sanadiyar rasuwar mutum 54, wanda ta je garin domin miƙa gaisuwa da sunan magabatan ƙasar nan. A ƙarshen ziyarar, minista ta yi godiya da jinjina ga gwamnan jiha na Tawa.
A ranar yau ne a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan aka so jarabawa a rubuce domin ɗaukar sabbin jami'an tsaro na Garde Nationale. A nan jihar Yamai, gwamna General de Brigade Asuman Abdu Haruna ne ya busa usur ɗin soma wannan jarabawa, kuma hukumomin sun tabbatar da cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin cewa an yi an ƙare lami lafiya. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin jami'an tsaron da ke kula da wannan jarabawa ya yi mana.
Kamar yadda muke tsara shi duk shekara, banan ga concours ɗinmu na Garde Nationale, ina ji kowa ji labari ne a nan ga dai le 16 mun yi épreuve physique wanda ake ce ma course, shine gudun. Da muka gudun ma muka yi shi akan axe biyu. An ka muka raba candidat kashi biyu. Kashi guda muka kai su wajen hanyar Tilaberi sun kai gudu, kashi guda mun kai su hanyar Walam sun kai gudu. To waɗanda sun ka zo ga gudu su ne kuka gani yau mun ka sa a class, su ne za su yi ƙoƙari su yi asi su yi ida ko mene ake cewa su yi épreuve écrite su na yau. Turawa sun kace particularité. Particularité na bana ga shine candidat Yamai sun yi yawa fiye da shekaran da ta wuce, tunda waɗanda muka yi enregistré da fari candidat 7,192. Kuma ko lallai ko yaran nan sun yi gudu sosai. Cikin abinda na zana nan akwai hamma mata 917. To lallai dai na ga tsarin su na bana, kamar dai bana ana ke yaran nan hankalin su kwance yake, ba su gwada mun tashin hankali sosai bai kamar yadda muka gani shekarun da sun ka wuce baya. Lallai banan da dai alhamdulillah muna gani kamar tsarin namu ma da muka ɗauka tun da fari yasa su ma ladabin sun yi ta ladabi su ma. Waɗanda sun kai gudu bisa axe ɗin Tilaberi su ne muka kawo nan Tayamana da Fulo Jarma. Yanzu nan ga abin da muke samu shine Cikin etablissement biyu ɗin ga kandida wajen 3,731, cikinsu akwai mata 356. Waɗanda sun kai gudu akan hanyar Walam su ne an ka kai CS Harobanda, tsohon CAG na fanakin Harobanda. Kin ana tar da kandida guda 3,163, a cikinsu akwai mata 391. Sai muke dai bana alhamdulillah kandida mu muna masu fata Allah ba mai rabo sa'a.
Haka zalika, rahotanni daga jihohi sun tabbatar da cewa an yi wannan jarabawar lami lafiya ba tare da fuskantar wata babban matsala ba. Ga rahotannin da wasu daga cikin wakilanmu na jihohin suka aiko mana dangane da haka.
Idan ana tune, a ranar Juma'ar da ta gabata ne aka soma jarabawa a fannin gudu domin ɗaukar jami'an tsaro na Garde Nationale. Waɗanda suka halarci wannan gudun yawansu ya kai 2,575. Daga cikinsu an tace an ɗauki mutum 2,415 waɗanda suka halarci jarabawa a rubuce. An soma wannan jarabawar a CES Burja, inda a yau gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, tare da rakiyar magatakarda guda biyu na fadar gwamnan jiha sannan da shugabannin jami'an tsaro, ya kai ziyara domin ya jinjina musu ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa ta yadda za su samu sakamako mai kyau a wannan jarabawa. Ya yi amfani da wannan dama domin yi musu galgadi na su kiyaye satar jarabawa, abin da zai iya maida su baya. Sannan ya yi tunanniya a kan cewar tun lokacin da suka hauka a kan karagar mulki a ƙasar nan tamu, magabatan sai na sufe sahun gaba Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnati ministan kuɗi Muhammad Lamine Zeine ke ta ci gaba da lamka ƙoƙari da fasaha don ganin cewar matasa sun samu aikin yi a cikin ƙasar nan tamu maimakon zaman kashe wando. Ya bayyana cewar an kirkiro da jarabawa a kan fannoni daban-daban, musamman a fuskar jami'an tsaro, don ganin cewar an ɗauki matasa waɗanda za su ci gaba da kawo tasu gudunmuwa ta neman 'yanci a cikin ƙasar nan tamu, sannan da samun ci gaba mai ɗorewa. Wannan na ƙara tabbatar da cewar goyon bayan da matasan jihar Maraɗi suka nuna tun lokacin da CNSP ta zo a kan karagar mulki har yau bai ƙasa a gwiwa ba. Ya kuma yi fatan ganin cewar matasan za su nuna ƙwazo domin Maraɗi ta zo a kan gaba a game da sakamakon da za a bayyana a wannan fanni na jarabawar ɗaukar jami'an tsaro na aikin Garde Nationale.
Da farko, wato a jihar Damagaram, wanda suka fara wannan jarabawa sun kai 2019, inda bayan sun yi jarabawa ta gudu sai 1826 su ne suka samu suka wuce, wanda kuma su ne a yau kinan suke nan suna gudanar da wannan jarabawa. Daga cikinsu 54 ɗiya mata ne. A yayin da yake ƙaddamar da fara wannan jarabawa, mai girma magatakarda sabo na jihar Damagaram Burema Musi, a yayin da yake buɗe envelope mai ɗauke da wato wannan jarabawa, ya jinjina ma wannan matasa game da jan ƙoƙari da suka yi tun farko suka samu suka tsallake wato jarabawa ta gudu, kuma Allah kasa a wannan matsayi, yadda ya yi musu fatan alkhairi da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa. Ya yi kira ga su wannan matasa na su mai da hankali kada a yi sata amsa, kana kuma kada a samu mutum da kurakurai, don ganin akwai ƙa'idodin da aka tsaida tun farko kahin a fara wannan jarabawa. Mai girma magatakarda da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa ya ce suna fatan wannan matasa idan suka samu suka ƙetare wannan sahu suka kai ga sahu na gaba, za su fito wanda za su kare ƙasar jamhuriyar Nijar da al'ummata gabaki ɗaya.
Gwamnan jihar Maradi Isufu Maman ya ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarcen da yake yi daga wannan wuri zuwa wancan domin duba halin da jama'a talakawa ke ciki biyo bayan ambaliyar da suka samu. To ko waɗanne wurare ne ya ziyarta a baya-bayan nan? Wakilin Usaini na Bako ya aiko da wannan rahoto daga can Maradi.
Gwamnan jihar Maradi, kwantarar sanda Isu Mamman, ya ziyarci waɗansu wurare a birnin Maradi daga fuskantar barazanar ambaliyar ruwan sama, tare da isar da gaisuwa ga iyalan da suka shiga juyayi a sanadiyar rasuwar mutane shida a nan birnin Maradi a sakamakon ambaliyar ruwa. Gwamnan jihar Maradi, kwantarola jihar 'yan sanda Isu Mamman, da ke tare da rakiyar shugaban da'irar Maradi Da kuma makaraban shi ya ziyarci kwalejin 'yan ɗaka wadda ke tsumbul cike da ruwa. Nan take gwamna ya ba da umarni ga ƙwararru domin a shawo kan lamarin. Sai kuma unguwar Bagalam, inda gidaje da kwalbatoci ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa. Nan ma gwamna ya ba da umarni ga ƙwararru domin shawo kan matsalar. Gwamna ya zarce a masallacin Cana, inda wani sashe na titi mai tsada da waɗansu gidaje ke fuskantar barazanar ambaliya. A nan ma gwamna ya ba ma'aikata ƙwararru umarnin shawo kan waɗannan matsalolin.
Wannan abu da muka gani da Bagalam ne, nan ne, Burtsutsuwa ne, in ba ɗauki matakai ba, ya da kuma matsalar kolera. Wasu akwai dauda, akwai ruwan sama, abin da ba a so su kai suna gidaje suna faɗuwa akan mutane, ana rasa rayuka. Dan ka za mu zauna da AD birnin Maradi da 'yan kasuwanmu masu faɗi a ji, sarakunan gargajiya ne, za a zauna a yi nazari a ga me ya kamata a cikin ƙaramin lokaci da a ciwo kanan wannan matsalar, saboda mu kiyaye rayukan da arzikin 'yan uwanmu mutanen wannan garin.
Da ƙarshe gwamnan jihar Maradi ya ziyarci hilin kokowa, inda waɗansu almajirai da aka kwaso daga ƙasashen waje suke samun mafaka.
Yau bai kamata a ce mu matsayin da Allah ya mu ba mu tsaya mu yi aiki don amfani kan amfani iyalinmu. Ko addini bara in ya zama to kamar aiki ba halatta ba ne. Yadda aka yi mai ɗin nan haka zai zama Maraɗi, za a yi shi madarin, za a yi shi gidan miji, kowa zai koma gida ya zauna ya aiki. Bai kamata ba yau a ce an kawo mota biyu cikin ta ba komi sai maza da mata da yara kankana da aka kai su a babban birnin Yamai kawai dan almajiranci. Ba mu kyauta kanmu ba, ba mu kyauta mu wannan yaran ba. Ya kamata mu ma kanmu wa'azi. Gobe idan irin ta samu, an ɗauki matakai daga Yamai, wanda ya koma zai je ya yi aiki da ya gudu nan gaba yi ba, zai magunci can a Yamai. An huɗu gandari don saboda musamman da za a kama kuma nan gaba za a kashe wannan aikin. Kenan a zauna gida a yi aiki don jihar mu ta ci gaba.
Bayan kammala ziyarar da gwamnan jihar Maradi, kwantarojin ɗan sanda Isu Mamman ya yi bayani ga al'ummar jihar Maradi, inda ya ja hankalin al'umma game da hattara da duk wani abin da ke alaka da ambaliya. Sannan ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Brigadier General Rahman Sani tana tsaye-tsayen daka domin ganin duk wani matsaloli da al'umma za su fuskanta, da taimakon Allah an magance su.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah ya yarda, da zaran kun tuntuɓe mu, Abdurrahman Malam Sidi zai kasance tare da ku.